نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan, a hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 25 ga watan 4, shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 24 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi aya ta 28 a cikin Suratul Ankabut insha Allah. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa kuka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, ina fama da larurar yawan fitar iska, rihi, har ta kai bana iya riƙewa a koda yaushe. Malam, ya zan yi wajen sallah da karatun Alkur'ani? Allah ya ba da lada." Eh, wannan larura ce, kuma Allah maɗaukakin sarki baya so ya, Allah baya nufin ya sa mana abin da zai takura mana a cikin addini. Manzon Allah, ka'ida malamai suka sa, al'amru idza daqat tasa, dukkan al'amari in ya takura to za a samu yayewa. Asali akan wannan, dangane da mai irin wannan larura, ko tarihi ko ta yoyon fitsari, salas kenan, salasul baul, ko ta yoyon mazi, salasul mazi, asali shine hadisin al-istihaba, hadisin Fatima bintu Hubaysh, a Fatima bintu Qais, bintu Umais afwan, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mata, ya ce inna dhalika irqun wa laysa bihayd. Yace wannan wato fitar jini ne daga jijiya, ba haila bace. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta mata, ya umarce ta da kan cewa ta rinka yin alwala li kulli sala, ta rinka alwala ga kowace sallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata hukunci. To daga nan ne malamai suka ɗauki hukuncin mai irin wannan larura. Saboda haka kai da kake da wannan larura ta rihi ba ta rabuwa da kai, a kowace sallah zaka sabunta mata alwala. Idan kai alwalar sallar azahar, ko da ta zo zaka ci gaba da sallarka. Bayan ka idar da sallah, ko da ka sake yin rihi, wannan ba zai hana ka kai nafila ba, kai karatun Alkur'ani, har sai idan sallar la'asar ta zo. Ba za ka yi sallar la'asar da wannan alwalar wadda abin da ya same ta ya ta samun ta ba, kuma da wani abu bai same ta ba, amma in dai kana da wannan larurar, in la'asar ta zo sai ka yi sallah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce ma mai istihada: wa tawadda'i li kulli sala, ki alwala ga kowace sallah. To ya kuma mutum yake ake hukunta shi da cewa yana da wannan larura? Alfuqaha sun ce duk wanda a tsakanin lokacin sallah da wata sallar sai wannan larurar ta same shi, to wannan yana da wannan larura. Wato ba ma sai idan ka tashi sallah, kafin ka idar da sallah alwalar ta kare da rihi ba, ko yoyon fitsarin ya zo. A'a, idan alal misali kai sallah azhar, ba za ka iya riƙe alwalar sallar azhar har sallar la'asar ba, sai wannan larurar ta zo maka, to ana hukunci da kan cewa kana da wannan larura. Ana hukunci da cewa kana da wannan larura. Saboda haka kun ga akwai sauƙi ga al'umma. To kuma wannan shine ya dace da ruhin shari'a na cewar Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya ce, ma yuridullahu liyaj'ala alaikum fid dini min haraj. Allah baya nufin ya sanya muku wani matsi a cikin addini. Duk abin da zai matsanta muku, to Allah madaukakin sarki ya ɗauke muku. Na'am.
Lokacin tarawih sai mutum ya
Eh, lokacin tarawih sai ya tayi ya ta yin sallarsa haka, rihin yana fita yana ta sallarsa, ba zai ba. Amma a ce daga yayi Daga yaji abin nan rihi sai ya fita ya je ya alwala, ya zo kafin a gama ta biyu ya sake fita ya je ya alwala. Kai ka san wannan bai dace da shari'a ba. Addinin musulunci bai zo ya azabtar da mutane ba, musamman inda ake taro kamar masallaci na nan na Alfurqan, kafin ma ya je ya samu inda zai je ya alwalar ya dawo ya tsaya a cikin sahu, an riga kusan an gama. Kuma a lokacin yana dawowa kafin ma ya kabbara ta sake. Ai kaga bai dace da ruhin shari'a ba. Saboda haka wannan shine ka'ida. Komai kun ga rahmar Allah jalla wa ala, kuma komai a cikin addinin nan zaka samu asali a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga wannan hadisin na istihaba malamai suka yi tafri'in abubuwa waɗanda yake za su zo da suke kama da shi na larura. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, tunda a hadisin Zainab a Hamna binti Jahash, haka ya sifanta mata, saboda ‘yar uwarta Zainab har ana ganin saboda yadda jini yake kwarara har tasa take sawa a ƙarƙashinta saboda yadda jinin yake kwarara. To saboda haka kaga duk wanda yake da irin wannan larura Allah ya sanya masa sauƙi, a kada ya damu da kan cewar yana yin sallah babu alwala ko yana karatun alkur'ani babu alwala. Wannan alwalar tasa da ya ta farko ita ce alwala a wajen Allah, tana nan kuma wannan fita wannan larurar bata karya ta ba. Na'am. Eh to la'alla shi ma wannan Allah zai masa afuwa, tunda kun san saboda mutum in yayi idan yayi rihi ya fitar da rihi yana zaune a masallaci bayan sallah, wannan yana hana masa istighfarin mala'iku kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira. Amma wanda yake da wannan larurar shi ma zai shiga cikin wannan abin da zai abin a zahir daga rahamar Allah, wanda yake da wannan larura wannan ba zai shafe shi ba insha Allah. Haka muke fata. Ba wai na sani ba ne ba kuma na ga maganar malamai ba, amma dai duba da rahamar Allah mutum ka duba kan cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuma cewa Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi tafiya ko yayi rashin lafiya Allah zai bashi ladan abin da yake sahihan muqima. Saboda haka in Allah ya san cewa da yana da lafiya zai tsare kansa, ba zai je ta ciye-ciye ba yanda zai zo yana cutar mala'iku da ɓata iska. To in tunda Allah ya san da wannan tare da shi yayin da yake da lafiya, in rashin lafiya ta zo, in wannan ta zo masa, Allah zai bashi ladan tamkar yana da lafiyarsa. Amin. To sannan wannan ya ce malam ina yi ma ya ce ina yi wa malam fatan alkhairi, sannan kuma Allah ya saka da alkhairi, amin. Tambaya ta ita ce idan mace sauran minti 1 a sha ruwa sai jini ya zo mata, shin azumin ta yayi ko kuma sai ta rama? In sauran minti 1 ta za a iya gane mun sai to wataƙila dai wato kun san shi faduwar rana zai wahala ka iya haddade shi da minti. Zai wahala ka iya haddade shi da minti bidabt haka. Kuma wannan in kana so ka san wannan, idan kai tafiya a cikin daji kana tafiya, musamman in kai tafiya kamar ka fuskanci Gwarzo ko ka fuskanci Sokoto haka zaka tafi kana kallon yamma, ka rinka dubawa ka ga faduwar rana, ka duba kuma da agogonka. Wato da wuya ka ce zaka iyakance da kit kan cewa ga mintin da ta wato ranar ta kaskon nata shine wannan doron na rana ya zamanto ba a ganin sa. To idan dai ya zamanto cewar al'ada ta zo mata kafin faduwar rana, ta tabbatar rana bata faɗi ba, al'ada ta zo mata, ba ta da azumi na wannan ranar, sai ta rama shi. Sai ta rama shi. Wataƙila ana ganin tsawon lokacin ta gama shan wahala, amma kuma sai ta rama. Ai bauta ce, ibada ce, sai ta yi ihtisabin wannan. To kuma ba za ta yi la'akari da wai ainihin minti ba, domin shi kansa lissafin nan da ake yi na faɗuwar rana da hudowa alfijir, koyaushe ana cewa masu kalanda da masu agogo da masu app da suke bibiyar wannan su rinka ƙara minti 2 ko 3. To wannan kuma ya danganta, idan lokacin asuba ne wato sai su rage minti 2 ko 3. In an ce 5 daidai alfijir yake ketowa, to ka ɗauka 5 saura minti 2 sai ka kame, ko 5 saura minti 3, saboda Shi kansa lissafin su kansu suna faɗa, suna cewa ka sa plus or minus, ko ƙari ko rage. Wajen buɗe baki, in an ce ƙarfe 6 ne da minti 38, to ɗan ƙara minti 1 ko ɗan ƙara minti 2 ko 3 da 38, ka kula. Ba daga zarar lokacin ba, ba daga zarar ka ɗan ba da ɗan, don watakila kai kanka agogonka ai ba atomic clock ba ne wanda kowane agogo ake saitawa da shi, watakila batirin ya ɗan yi sanyi, saboda haka tafiyarsa ta zamanto ba daidai ba. Saboda haka ai ihtiyat wajen shan ruwa, duk da yake ana so a yi mubadara, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan ka'idar ne ga wanda suke duba da idanunsu. Idan aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa ghabat ash-shams faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya juya baya, idan dare ya fuskanto daga nan, wato daga gabas kenan, ka so maganin duhu ya so mutowa, yini ya juya baya daga nan, daga yamma, kuma rana ta ɓace, to mai shan azumi ya sha. Wato kana ganin rana ta ɓace shikenan. Wannan kuma dan ai inkari ne ga wanda suke cewa sai sun ga duhu sannan za su sha ruwa. A'a, ka'idar ɓacewar rana, kaskon rana. To amma idan ana amfani da agogo, in ana amfani da agogo, to dole a rinka ɗan ihtiyar, a rinka tsantseni. Wato lokacin buɗe baki ka ɗan ƙara, lokacin sahur ka rage. Shine ihtiyat wannan. To sannan wannan ya ce, shin zaka iya yi wa wani azumin farilla wanda mutum ya sha bai ba, wato ka taya shi, kamar aboki, ƙawa, ɗan uwa da sauransu? A ba a yi. An kun kula jiya ai a tambayar da muka amsa, a tambayar da na amsa ta masu yi ma 'yan uwansu karatun Alkur'ani da sauransu, na ambaci cewar idan ibada ta jiki ce, to wani baya ma wani, kamar yadda ba za ka yi ma wani sallah ba, ba za ka yi masa azumi ba. Idan mutum ya rasu koda da azumin kafara a kansa, 'yan uwansa ba za su yi masa azumi ba a wajen Malik. Abinda kawai za a yi masa na azumi shine idan azumin bakance ne. In azumin bakance ne shine asibai, su ma kuma sai asibai, ba aboki ba, ba kawa ba. Ba aboki ba, ba kawa ba, wanda su ne za su gaje shi da asibci, to su ne za su raba azumin a tsakankanin su su yi masa. To sannan wannan kuma ya ce, malam, akwai ɗaya daga cikin layukan waya ya karɓi fili na, ya sanya service mask, zai dinga biya na duk bayan shekara 5, kuma kuɗin ya kai nisabi. Shin zan fitar da zakka? Wassalamu alaikum, Allah ya ji kan mahaifa ya saka da mafificin alkhairi, amin. Wato idan aka bama mutum shi kuɗin haya da ake bama mutum shine wanda malamai a babin zakka suke kiransa almalul mustafa, da kuɗin haya da kuɗin gado da kyauta da albashi, lokacin da ake biyan sahabbai albashin shekara, lokacin Sayyidina Uthman, duk shekara ana ba wannan al'ata da ake bayarwa, duk wannan ana ba shi hukuncin almalul mustafa. Hukuncinsa idan aka baka shine sai ka jira lokacin fitar da zakkarka yayi, ma'ana shekara ta zagayo, ko kuma lokacin da zaka fitar da zakka ya zo, to abin da ya saura na wannan kuɗin shi zaka fitar masa da zakka. Yanzu kamar shi wannan, idan dama ba shi da wani kuɗi sai wannan, to ran da aka biya shi to zai yi lissafi, idan wannan ranar ta kewayo akwai sauran wannan kuɗi kuma abin da ya saura ya kai nisabi, to wannan da ya saura shi zai fitar da zakka. Idan an biya shi kuɗin, alal misali an ba shi miliyan 5, shine kuɗin haya na shekara 5, aka ba shi miliyan 5 ya karɓa, ya je ya yi hidimominsa, da shekara ta zagayo abin da ya saura saura miliyan 3, to miliyan 3 nan ita zai fitar ma da zakka. Idan wata shekarar ta zagayo abin da ya saura miliyan 2.5, tunda miliyan 2.5 ya fi nisabi, yanzu nisabi miliyan 2 ne da dubu 200, to sai zai fitar masa da zakka. Idan wata shekarar ta sake zagayowa kuɗin nan ya koma miliyan 1, babu zakka a kansa. Ba daga an baka kuɗin ne zaka fitar da zakka ba. Wannan shine hukuncin almalul mustafa, kuma wannan shine akan sa jumhurin malamai suke, Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila. Alhanafiya su sun saba. Alhanafiya a wajen malul mustafa kana samu zaka fitar masa da zakka. To da yawa mutane suna son mazhabar Hanafiya saboda suna a babin zakka, saboda suna ganin tana saman ma talakawa Hanyar da kuɗi zai ta shiga, a ce akwai zakka anan, akwai zakka anan. To amma kuma sun manta su kuma akan cewar yayin da suka yi wasa'a kuma suna takura ma sauran al'umma, wanda su ma da ba dan tasu mazhabar ba, da su ma za a ba su zakka, su ma za a ba su zakka. Saboda haka suna ganin an yalwata ka'idan masu zakka, an yalwata ma da yawa wanda za su ba da zakka, saboda haka talakawa za su samu zakka da yawa. To amma kuma an takura da'irar waɗanda za su karɓi zakka, saboda da yawa wanda ya cancanta a ce an ba su zakka, an mai da su masu ba da zakka. Shi yasa ne ma wajen kaddara nisabi muke fifita, muka rinjayar da a yi lissafin nisabi da zinare ba da azurfa ba. Su kuma waɗansu suna cewa a yi da azurfa, domin an yi da azurfa masu ba da zakkar za su yi yawa, amma kuma masu ba da zakkar suka yi yawa, masu karɓar zakkar za su yi kaɗan. Na'am. To Allah maɗaukakin sarki ya ba mu fikihu a cikin addini. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa Luta kuma, wato ka ambaci labarin Lut, atfi akan Annabi Ibrahim da Annabi Nuh, wato ko kuma laqad arsalna Luta, mun aiko Annabi Lut, idh qala liqaumihi, mun aiko shi yayin da yake ce ma mutanansa, innakum latatuna alfahisha, ku haƙiƙa wallahi kuna zai kema mummunan aiki mai isa matuƙa wajen muni, shine ma'anan alfahisha. Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani daga cikin talikai da ya riga ku aikata wannan aikin da wannan mummunan aiki da kuke. A innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Yanzu ku kuna zai kema maza, wato kuna zuwa musu da sha'awa ku kamar yadda kuke zuwa ma mata, wa taqta'una as-sabil, kuma kuna yankewar hanya, wato kuna fashi, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zuwa ma kuna aikata munkari a wuraren taron ku, a wuraren, wato a wuraren zaman ku. To Annabi Lut abin da ya gaya musu kenan. Lut kamar yadda muka ambata dan dan uwan Annabi Ibrahim, saboda haka Annabi Ibrahim baffansa ne, kawunsa ne, shine kadai yayin imani da Annabi Ibrahim. To da yayin imani da Annabi Ibrahim, sai Allah ya tura shi zuwa ƙasar Kana'aniyun, wadda ake ce mata Sodom. Sodom ƙasa ce da ta shahara da wato zalunci da barna, dan har a cikin misalin Larabawa suna cewa ajwara min qadi Sodom, kamar yadda Abu Hayyan yake faɗan wannan karin maganar. Wato in ana so a nuna isa matuƙa wajen kama karya da zaluncin alƙali, sai a ce dan zalunci ya fi wato alƙalin Sodom zalunci, saboda ita ƙasa ce wadda ta shahara da zalunci da kama karya da ɓarna. To an tura shi zuwa ga wannan alƙarya, su mutanen Kana'aniyun ne, suna daga cikin mutanen, kamar yadda jiya muka ambata cewa Annabi Ibrahim kewaye da shi ƙabilu ne daban-daban, Finiqiyin, Hittiyin, Kana'aniyin, dukkaninsu masu bautar gumaka ne. To su Allah ya tura musu Annabi Lut, dan uwan Annabi Ibrahim, dan dan wato dan dan uwansa, da ya bayan shirka da suke yi, babban abin da wato suka kasance a kai shine barna wadda ba a taɓa samun waɗansu mutane suna kanta ba.
Saboda haka da Annabi Lut ya je, abin da ya ce musu kenan, ya ce innakum latatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Haka take a qira'ar jumhur, sabanin qira'ar su Abu Amr da Hamza da Kisa'i da suka karanta ta da wato Hamza guda biyu, a innakum da ce wato istifham na takrir, wanda wato zai sanya ma mutum lalle ya yadda da kan cewa wannan alfasha ne. Yanzu ku abin da kuke yi kenan, wato babu su wata da wata amsa da za su faɗa illa su ce eh, abin da muke yi kenan. To saboda haka sai inkarin ya zo akan nasu. To menene fa'idar taukidi, karfafawa da Allah ya yi da kuma san dan Allah ya ƙarfafa shi da matsayi biyu, da inna da lam? Innakum lata'tuna. A larabci wannan shine isa matuƙa wajen gaya, abin da kawai ya fi shi shine ai lafazi da rantsuwa. Amma ita lam ɗin wannan ta lata'tuna, wato ita ce wadda ake ce mata almuwaqqi'atu lil qasam, wato ana kawo ta ne domin a yi rantsuwa. To me fa'idar a gaya musu kan cewar suna yin wannan aiki? Lallai ku kuna aikata alfasha, wadda kuna aikata mummunan aiki da ba wani daga cikin talikai da ya kira da ya riga ku da shi. To fa'idar wannan shine tabbatar musu da cewa wannan abin da suke yi wato alfasha ce da ba wani wanda ya gabace su, wato su ne na farko, kuma abin da suke fahisha ce. Ma'anar fahisha shine dukkan abin da yake mummuna kuma ya isa matuƙa a cikin muni, domin Allah ya dasa sanin kyakkyawa da sanin mummuna a cikin ɗabi'ar ɗan adam. Kowa ya san cewar kisan kai mummunan abu ne. Mutum ya mari mahaifinsa, kaji an ce ko waye ya faɗa haka? To haka ɗabi'a take, wato ana faɗa sai ka ce kai kai kai. Haka Allah ya sa a cikin ɗabi'ar ɗan adam. To wannan shine alfasha. Yace to abin da kuke yi alfasha ce, wato ta isa muni a cikin, ta isa matuƙa a cikin muni, ko babu wani daga cikin talikai da ya riga ku da ita. Nan da Allah ya ce min ahadin min al'alami, daga cikin talikai. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Makki ibn Abi Talib al-Andalusi, ya ce la mina, la daga mutane wala daga aljanu, hatta aljanu ba sa wannan, hatta aljanu ba sa wannan, wato ba wanda ya fara wannan sai su. To fa'idar tuna musu da wannan shine a cikin ɗabi'ar ɗan adam, wato mummunan abu wani lokaci yakan ƙi yinsa idan ya san cewa wannan abun ba a yi. To amma yayin da mutum ya samu ƙarfin halin har ya fara shi, to shi kenan ya assasa fitsara kenan. Yanzu wani abokina ɗan America yana gaya mun lokacin da suke samari a 1960s, a 60 kusan shekara kusan 60 da suka wuce, lokacin suna 'yan samari, suka ce ba sa suranta cewar wai za a yi mutane za su je su fim na batsa, suna yin, wato suna saduwa da juna, ana ɗaukan su a fim ana nunawa. Ba a taɓa suranta cewa za a yi wannan. To amma saboda industry ɗin ya riga ya san cewa ɗan adam in kana so ka ɓata shi, abinda baya taɓa tsammanin zai yi, to ka je ka kawo wasan kwaikwayo wanda zai nuna ai gashi ma waɗansu suna yi. Wannan sai ya sa shi kan cewa a ashe ana yi, saboda haka sai ya yi. Yanzu kamar 'yan fim ne yanzu da suke nuna kidnapping, suke wasan kwaikwayo na kidnapping, sai su nuna ai ga inda ake. Saboda haka yara idan suka gani sai a ashe ma ana yi, ashe Hausawa ma suna yi, ashe Fulani ma suna yi. Da abin da za ka ga kan cewar yanzu kamar 'yan fim ɗin ne, da za a ce kai ai ba wanda yake wannan sai filafilan Nollywood na can ƙasar Iyamurai. To in aka kawo wani wanda yake ba ɗan Nollywood ba, musulma bahaushiya ta zo ta yi wannan, sai kowa ma sai ce ah, ashe ma ana wannan. Saboda haka kowa ma sai yayi. To da haka aka fara, da haka ake canza wato ɗabi'a, da haka ɓarna take shigowa. To Allah ya ce ya ba mu kissar Annabi Lut domin ya nuna mana yanda shaiɗan yake ɓata ɗan adam da garu da wato taronsa da ɗaiɗaikunsa.
Da kuma irin abin da annabawa suka yi don su dawo da ɗan adam zuwa hanya. To sai Allah ta'ala ya ce a innakum lata'tunar rijal. Wannan fassara ce ta alfahsha ɗin da mutanen annabi Lot suke yi da babu wanda daga cikin talikai da ya riga su. Ya ambaci abubuwa wato guda uku. Kuna zai kema maza da sha'awa, saboda namiji ya yi sha'awar namiji abu ne wanda yake kirkira yake yi, ba ɗabi'a ba ce, ba halin ba a halicci ɗan adam a haka ba. Saboda haka duk masu psychoanalysis da suke so su nuna kan cewa akwai waɗansu wanda su haka Allah ya yi su, sha'awar jinsinsu suke yi, ƙarya ce. American Psychoanalytic Society suna ta ƙoƙari su bincika irin wannan theory ɗin, sun kasa fitowa su faɗa cewa tabbas ce, sai dai su ta raragarki. Domin yanzu in kana so ka samu goyon baya, musamman a gwamnatin America irin ta yanzu ta 'yan Democrats, to ka zamanto ka ɗaure ma masu wannan al'adar gindi, ka ƙarfafa su akan abin da suke. Babu laifi namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Yanzu in za ka yi wannan, sai ka zamanto babban gwarzo wanda ake nuna kan cewa ya san ya waye, ya san yancin ɗan adam. To hatta a science, hatta a binciken ma nema ake a tabbatar da wannan, domin idan aka nuna cewar akwai maza, akwai mutane wanda suke su haka halittar su take, to ai kaga a ce za a yi inkarin wannan mu'amalar bata taso ba. Ta za a yi kai ma mutum inkarin abin da yake ɗabi'ar sani? Kamar ka ce ka za masa at-taklif bima la yutaq kenan. At-taklif bima la yutaq. Allah ta'ala ko ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To shi wannan haka Allah ya yi shi, dan haka dan me zaka ce masa kada? Kamar ka ce, kamar yanda fada ne suke cewa kada mutum ya aure. Mutum lafiyayye kuma yana cin abinci, yana ƙoshi, ya ji daɗi na abinci, kuma a ce ba zai aure ba, ai ka san ka ɗora shi akan hanyar barna. To wai in aka nuna cewar ɗan adam yana, akwai ƴan adam da suke da wannan halin, to kaga wannan za su nuna cewa idan wani addini yana yaƙar wannan ɗabi'ar, to wannan addinin ya zo da ka'idar at-taklif bima la yutaq. To saboda haka maganin abin da yake tabbatar da cewa wannan ba haka ba ne shine babu wata dirasa ta ilimi da ta tabbatar cewa akwai mutane da Allah ya halicce su a haka. Shaiɗan ne yake sanya wa mutane wannan conditioning ne, shaiɗan ne yake mayar da mutum haka. To alfasharsu ta farko kenan, suna maza suna zai kema maza da sha'awa. Wa taqta'una sabil, kuma kuna yanke hanya, wato kuna fashi, kuna yanke hanya da abu da ƙwace kuɗin mutane ko kashe su, ko kuma ku tilasta su akan su zo su yi alfasha da ku. Baki, dan haka suka yi ma annabi Lut din ma, kamar yadda za mu gani, in baki suka zo, suna ganin baki, to sai su shiga cikin wato ɗimuwa, sun ga sabuwar fuska, sun ga wani sabo wanda za a yi alfasha da shi. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, kamar yadda Allah ya sifanta su, suna cikin maye, wato suna kai komo a cikin mayensu na sha'awa saboda sun ga abin da suke so. Na uku, wata atuna fi nadikumul munkar, kuna aikata munkari. Almunkar shine abin ki, duk wani abu wanda hankali lafiyayye ya ƙi shi, to shari'a ma ta ƙi shi. To yawanci ana fassara munkari da cewa shine abin da shari'a ta ƙi, amma almunkar shine duk abin da kake inkarin sa, wato baka amince da shi ba. To duk abin da shari'a bata yarda da shi ba, lafiyayyen hankali ma baya amincewa da shi. To menene suke yi a cikin majalisun nasu? Alnadi, wato daga annadiyu aka ɗauke shi, shine wajen zama a hira da rana. Wajen zama a hira da daddare kuwa shi asamir ake ce masa. To haka wannan ba night club ba ne, wato suna da club, ba mutanen annabi Lut su suke da club, su suka fara, suna daga cikin abin da suke yi al'adar club club da ake yi, night club da day club. To su suna, annabi Lut ne musu inkarin abin da suke a day club din su na rana, wato suna aikata munkari a wajajen zaman su, a club club din su. To wajen munkarin, malaman tafsiri sun bayyana munkarin. Mujahid yana cewa wato ita aikin alfashar da suke yi, to a bayyane suke yin ta tsakankaninsu. Haka za a yi taro jama'a, wannan na saduwa da wannan, wannan na saduwa da wannan, suna gani da junansu.
Shine abin da Allah ya faɗa a suratul Naml: atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Kuna aikata alfasha kuna ganin juna. Daga nan aka samu fa al'adun mutane mushrikai da suke yin taron ogi, wanda za a ce ko gunkin kamar na mutanen Greek, Dionysus. Dionysus shine gunkin da wato wai shine gunkin giya da tarurruka na biki. To saboda haka idan aka zo a lokacin nan za a zo da giya a sha, a yi tambele, kuma a yi zinace-zinace, kowa da wanda ya kama kawai, kowa da wanda ya kama. To waɗansu kuma sun ce wata tuna fi nadikumul munkar, wato suna ɗaukan tsakuwa ne, sai kai jifa da tsakuwar, wanda duk ta faɗa kansa to da shi za ka yi alfashar. Kamar yadda za ka ga a irin wannan club ɗin, sai a ce kowa da ya zo da motarsa sai a kawo wani ɗan kwando, kowa sai ya sa mukullin motarsa, kuma kowa fa zai zo da matarsa ne, kowa zai zo da matarsa, amma sai ya sa mukullin motarsa a cikin kwandon. To sai kuma matan da suka zo, kowace mata sai ta zo ta ɗauki mukullin mota, mukullin wanda ta ɗauka mai motar, to da shi za ta je ta yi lalata. Masu ɗan tsaftar wai a cikinsu, ka ji fa wannan ƙazanta, wai masu tsafta a cikin wannan ƙazantar shi za su je su shiga ɗakunkuna. Kowace, kowa sai ya ɗauki, ya san fa matar wani ce, ita ma kuma ta san fa ba mijinta ba ne, kuma ta san mijinta shi ma ya ɗauki matar wani, shi ma kuma ya san cewar wani ya ɗauki matarsa. Sai kuma to idan ƙazantar ta ƙazanta, a ƙaton hall za a haɗu, haka za a tuɓe tsirara haihuwar uwarsu, suna yin wannan. Ga Mardi Gras da ake a New Orleans, duk shekara ake yin bikin Mardi Gras. Haka za su fito waɗansu tsirara haihuwar uwarsu, haka za su fito akan titi ana tafiya, ana rawa, ana rawa, ana shafe-shafe, ana taɓe-taɓe. Su ne Katrina ta je wajensu. Kun tuna Katrina? Guguwar Katrina, wanda sai da mutum wajen 460,000 suka mutu cikin lokaci, cikin 'yan kwanaki kalila. Aka yi asarar tafi biliyan 70. Katrina a lokacin Obama ne aka yi ko? 2005, 2004 ne ko? To gari ne da ya shahara da wannan bikin na Mardi Gras. To duk irin wannan, duk waɗannan abubuwan da kuke gani wanda yake tun a cikin tarihi, za ka rinka in kana karanta tarihin Romans da tarihin Greeks, za ka rinka da wato gumakansu, za ka rinka jin irin waɗannan bukukuwa da suke yi na alfasha. To duk wannan abin da suke yi, mutanen Annabi Lut su suka fara. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin. To yayin da ya musu wannan inkari, Allah ta'ala ya ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi azabillahi in kunta minas sadiqin. Ba jawabin mutanensa bai kasance ba face suka ce ka zo mana da azabar Allah in ka kasance cikin masu gaskiya. Wato shine ba dai abin da kake mana kake tsoratar da mu shine azabar Allah ba, to zo mana da ita. Ka zo mana da ita shine iyakar matuƙa. A wani lokacin kuma Allah ta'ala ya ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Suka ce ku fitar da su daga cikin alƙaryarku, su mutane ne waɗanda suke wai su masu tsarki, to mu a ƙyale mu, mu masu dauɗan ne. Wato rashin tsaurin, rashin kunya da yadda sun san cewar wannan abin ba tsafta ba ne. Daga shi suna cewa annabi innahum unasun yatatahharu, su suna tsarkake kansu. To a shahid abin da nake so in janyo hankalin ƴan uwa a cikin tafsirin a wannan kissar shine mu kula mu ga inda wato shaiɗan idan ya samu hanya tare da bani adam, irin matuƙar lalatar da yake kai shi zuwa gare ta, da kuma cewar ba abin da yake tsamo ɗan adam daga lalatar shaiɗan da ɓarna da mayar da ɗan adam wato a cikin asfala, ya mayar da shi asfala safilin in ba annabawa ba. Da rahamar Allah da aiko annabawa aka tsamo 'yan adam daga cikin wannan. Yau da ba dan Allah ya aiko annabi Lut ba, da haka za a ɗauka kan cewa shi wannan al'adar, wannan abin ado ne, babu laifi dan mutane sun yi irin wannan al'ada, kamar yadda yanzu duniyar take nunawa cewa kowa yana da ‘yanci ya irin wannan. Amma har yanzu waɗanda suke da baƙiya na koyarwar annabawa suna inkari, musulmi suna inkari, kiristoci suna inkari, Yahudawa suna inkari. Duk da yake waɗansu daga cikin kiristocin sun biye musu, domin kamar cocin Anglican sun biye musu, sun ce za a iya, babu laifi don an samu limamin coci ya zamanto namiji ne mai sha'awar maza, sun ce ba komai. Catholics ne har yanzu ba su yadda da wannan ba. Haka zalika a cikin mafiya yawan Yahudawa, ɗariƙunsu duk sun yadda da wannan, ba sa ganin wani aibi a ciki, in banda Orthodox Jews su ne ba su yadda ba. To Allah ta'ala sai ya ce mana bayan mutanen annabi Lut sun gaya masa wannan jawabin, qala rabbin surni ala alqaumil mufsidin. Sai ya ce Allah ya ce, sai ya ce ya Ubangiji na, ka taimake ni akan mutane mabarnata, akan mutane masu barna, wato ka bani nasara akan su kan ka saukar da azaba akan su. Addu'ar da ya musu kenan, Allah ka taimake ni, saboda ba shi da iko akan su. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, sun ce abin da ake tsammanin za a yi din na azaba ake ba su tsoro da shi, a zo musu da azaba. Kamar yadda Quraysh suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. To yawanci yayin da kafirai suke faɗan wannan shine lokacin da azabar su ta kusan zuwa. Wastaftahu wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Sun nemi fatahi, sun ce Allah wanda yake in abin da muke ba daidai ba ne ka azabtar da mu. To yayin da suka faɗi wannan, to dukkan wani jabberi mai taurin kai ya taɓe. To yayin da suka yi wannan, Allah ta'ala ya ce innahum, ya ce alqaumil mufsidin, wato an ya sifanta su da cewa mabarnata, saboda abin da suke na cewa su suka ƙagi wannan alfasha, kuma su suke koyar da ita, suke nuna ma mutane wannan ɗabi'a. Ibn Ashur ya ce Allah ya kira su al-mufsidin saboda suna lalata kansu da mummunan aikinsu, suna lalata kansu. Yanzu wanda suke akan wannan ɗabi'a, yanzu farkon bayyana cutar AIDS a cikin masu wannan halin ne. Asalin cutar AIDS farkon bayyanarta a cikin gay community ne, a cikin maza masu sha'awar maza, su ne farkon yaɗuwar cutar AIDS. Saboda haka su masu yin wannan wato suna ɓata kansu, mufsidin ne, sun ɓata kansu da abin da suke na wannan mummunan ɗabi'a, kuma sun ɓata mutane, sun ɓata mutane saboda sun ɗauke su akan alfasha, kuma suna koya musu ita, kuma suna wato yaƙi da duk wanda zai hana su yin wannan. Wannan ita ce ainihin ɓarna. Ka yi kai kanka ka zamanto gurɓatacce, ko ba za ka tsaya a kanka ba, sai ka sa waɗansu ma sun yi. Ko bayan sai ka sa waɗansu ma sun yi, waɗanda suke hanawa a yi wannan sai ka yaƙe su. To shine ainihin waɗanda suka subantu da wannan sifar, to wannan sun isa matuƙa wajen ɓarna. Kuma a cikin wannan da annabi Lot ya ce musu, qala rabbin, da ya ce ma Allah, rabbin surni alal qaumil mufsidi, a ciki kamar shimfiɗa yake yi kan Allah ka karɓi addu'ata, tunda waɗannan maɓarnata ne kuma kai ba ka son maɓarnata. Saboda haka wannan shimfiɗa ce yake Allah ya karɓi addu'arsa. Wato kamar in muna yin addu'a ce ta kunuti akan masu maɓarnata da suka ɗauki makami suke karkashe mutane suke ɓarna a bayan ƙasa, muke cewa Allahumma innahum qad taghaw wa baghaw wa asrafu wa asaw fil ardi fasada. Kamar muna shimfiɗa ne kan cewa to Allah fa gashi abin da suke kuma ba ka son irin waɗannan. To kamar wannan tawassuli ne da wannan kan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'ar ya gaggauta azabtar da su. To haka ma kaga haka annabawa suke yi. Suka sub annabi Lut haka ya sifanta mutanensa domin shimfiɗa kan Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya bashi nasara Ya kuma gaggauta azaba akan waɗannan waɗanda Allah baya son su. To sai Allah ta'ala ya ce,
فلما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية، إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها، لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, yayin da manzanninmu su ne mala'iku. An kira mala'iku da manzanni saboda su asali mala'iku abin da suke yi kawai tasbihi. Tasbihi shine kawai aikinsu. Kamar yadda muke numfashi, su ma haka suke tasbihi. Sai idan Allah ya sa su wani aiki, kamar su waɗanda Allah ya tura su wajen Annabi Ibrahim su kai masa bishara. An ce mala'ika Jibril ne da Mika'il da Israfil, amma babu hadisi da ya zo, amma an ruwaito wannan daga tafasir ɗin salaf. To da manzanninmu suka zo musu, suka zo ma Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan, bil bushra, da bishara. Bisharar shine fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Muka yi mata albishir da Ishaq, bayan Ishaq kuma Yaqub. Albishara shine ka kawo ma mutum labarin da zai faranta masa rai. Labarin da zai faranta masa rai. Wato kullun ya zamanto kana tunanin wani abu kyakkyawa nan gaba, to shine abin da yake buɗe himmar ɗan adam. Amma kullun kana mummunan zato, kana ganin kan cewar ai babu wani abin kirki da zai zo, kana cikin huzunu, to babu abin da zaka iya tsinanawa. Shi yasa Sheikh Aidul Qarni da ya littafin sa La Tahzan, kada kai kunci, kada kai bakin ciki, kada kai, domin bakin ciki, kunci shine zai hana ka tsinana wani abu. Amma bishara ita ce take sanya ka kullun ka zamanto a cikin ƙoƙari. Wa bashiril mu'minin, kamar yadda Allah ya ce ma Annabi Musa yayin da ya fuskanci abin da ya fuskanta, ya ce fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin. Wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah wa bashiril mu'minin. Kai bishara ga mu'minai. To ka ba mu mutum abin da yake zai rinka, shine yanzu ba suke ta maganar positivism da negativism. Malaman ɗabi'a, psychologist, wanda duk yake da positive thinking, yake tunanin abu wanda yake mai kyau shine a nan gaba, to za ka same shi abin da zai yi na ada'i, abin da Allah ya bashi na himma da kuma zai iya zartar da abubuwa ba kaɗan ba. To shi yasa za ka ga Alƙur'ani cike da kuma shi yasa sifar annabawa, musamman annabin mu sallallahu alaihi wasallam, shine Allah ya ce masa inna ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashshira, kuma faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To bishara tana da muhimmanci a rayuwa. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka yi sallar asuba yake zama ya ce masahabbai, akwai wanda ya mafarki? Saboda yawan shi mafarki yana daga cikin, shine ake kiransu almubashirat, masu bayar da bishara. Saboda idan ka ji shi wanda yake gaya maka wani abu kyakkyawa da zai same ka, tasirinsa a rayuwarka ba kaɗan ba ne. To Allah ya ce yayin da manzanninmu suka zo mai Ibrahim da bishara, qalu, sai suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu za mu halakar da mazowa mazauna wannan alƙarya. Alƙarya ita ce Sodom, sunanta kenan, wanda kuma alƙaryatun da suke kewaye da ita ita ce Gomora. Dan haka ake ce mata Sodom and Gomorrah, Sodom da Gomorrah. Amma babban birnin inda ainihin aka halaka ita ce Sodom. Inna ahlaha kanu zalimin, lallai mazo ma'abuta cikinta wato sun kasance azzalumai. Zaluncinsu da kafirci Da kuma alfasha. Sun kafirce ma Allah, sun kafirce ma annabin Allah, kuma suna aikata alfasha. Domin zalunci shine ka sa abu ba mukaminsa ba, ba a bigiransa ba. Wanda ya sanya sha'awa wanda Allah ya halicce shi ta asali tare da mata, ya ɗauke ta ya sanya ta a cikin maza, ya yi zalunci, ya sanya ta ba a mahallinta ba. Inna ahlaha kanu zalimi. Sai ya ce, Allah ya ce, sun ce masa wato mazuwa cikinta sun kasance azzalimai. To wannan kun ga ludufin Allah ne. Yayin da Allah ya aiko da mala'iku wajen Annabi Ibrahim, a cikin ludufin Allah da Annabi Ibrahim sai da suke masa bishara kafin su gaya masa cewa Allah zai halakar da wannan 'yan alƙarya. Tunda cewar za a halakar da su, kuma ya san akwai Annabi Lut a ciki, zai tayar masa da hankali. Amma sai kafin, maimakon su fuskance shi da wannan, sai da suka yi masa bishara tukuna. Saboda haka idan ka san akwai wani abu mai tada hankali da za ka gaya ma mutum, in ka san akwai wani abu da zai kwantar masa da hankali, yana daga cikin luɗufi wajen mu'amala ka so mai masa shimfiɗa da wannan kafin ka gaya masa mai zafin. Kafin ka gaya masa mai zafin. To Allah ta'ala ya ce, qala inna fiha luta. Sai Annabi Ibrahim ya ce a cikin wannan alƙarya fa akwai Lut, ya gaya musu. Saboda Annabi Ibrahim, inna Ibrahim la halimun awwahun munib, mai haƙuri ne, ba zai iya jurewa ba ya ji an ce ga azaba za ta hau kan, wato za ta hau kan mutanen alƙarya bayan a cikin alƙaryar akwai mumini. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, sai suka ce ai mu ne muka fi sanin wanda ke cikinta, mun fi sanin wanda ke cikinta. Lanunajjiyannahu wa ahlihi, lallai za mu tserar da shi da shi da iyalansa, illa imra'atahu, sai fa matarsa, kanat min al-ghabirin, ita ta kasance a cikin wanzazzu, a cikin azaba, wato za a ƙyale ta ta halaka tare da halakakku. Yayin da suka ce mu ne muka fi sanin wanda ke cikinta, wato ma'ana sanin su su mala'iku ya fi sanin Annabi Ibrahim da wanda ke cikinta. Ba wai yana nuna kan cewa mala'iku mutlaƙan sun fi Annabi Ibrahim sani ba, domin su abin da Allah ya sanashe su na halin alƙaryar yayin da aka aiko su da su halakar da alƙaryar, ya sa suna da sani wanda Annabi Ibrahim ba shi da shi. Amma kamar yadda malamai suka faɗa, wannan bai nuna cewa mala'iku ko da kwa Jibril ne ba sun fi Annabi Ibrahim. Bal abin da Ahlus sunna suke a kai shine annabawa da salihan bayi sun fi mala'iku a wajen Allah. Sai dai kasancewar suna da wata miza, wannan bai sa sun fi mutlaƙan ba. Yanzu kamar Annabi Khadir ya san ilimi da Annabi Musa bai sani ba, amma bai nuna cewa Annabi Khadir ya fi Annabi Musa ba. Domin kamar yadda Annabi Khadir ya ce, kai kana kan wani ilimi, Allah ya sanar she ni bai sanar da kai ba. Ni ma kuma ina kan wani ilimi, Allah ya sanar da ni shi bai sanar da shi kai ba. To amma wannan bai nuna kan cewa ya fi Annabi Musa ba, bal Annabi Musa ya fi Annabi Khadir tunda yana cikin ulul azmi minar rusul. To haka nan ma ana. To da ya ce sai matarsa, wannan togaciya ce, saboda ita matar ta kasance tana, wato tana tare da mutanen wajen wato a haɗa baki da su, idan yayi baki sai ta sanar da su. To nan da Allah ya ce kanat min al-ghabirin, ta kasance cikin waɗanda suke wanzazzu cikin azaba. Haka mala'iku suka gaya ma Annabi Ibrahim, wato suna gaya masa ne da abin da Allah ya kaddara, kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Naml da kuma a cikin suratul Hijr, qaddarnaha min al-ghabirin. A suratul Naml, a suratul Hijr qaddarnaha, qaddarna innaha lamin al-ghabirin. Mun kaddara, wato ai ta kasance bisa abin da Allah ya kaddara. Allah ya riga ya kaddara kan cewar ba za ta tsira ba, tana cikin halakakku. Wato waɗanda suke an kira su al-ghabirin, wato waɗanda suka wanzu suka yi saura a cikin azaba. Na'am.
إنا منذ ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من
Walamma an ja'a.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ya ce walamma an ja'at rusuluna luta, to yayin da jakadunmu manzanninmu suka zo ma Lut, nan an ƙarfafa zuwan da an wannan an ɗin domin ta nuna ƙarfin ittisalin lokacin da suka zo da kuma abin da annabi Lut ya ji. To yayin da suka zo ma annabi Lut, si abihim, sai ransa ya ɓaci, wato ya baƙin ciki da zuwansu da ganinsu, saboda yana jin tsoron abin da zai same su daga mutanensa. Wa ba tunda sun zo da kyakkyawar kamani, kasan mala'iku, mala'ika Jibril in zai zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam galibi yana zuwa a sifar Dihiyata Ibnu Khalifat al-Kalbi, shi kuma an ce mutum ne kyakkyawan gaske, to a wannan kama suke zuwa. To da suka zo ya gansu da wannan sifa kyakkyawa, sai ya shiga cikin, sai bakin ciki ya zo masa, damuwa. Wa baqa bihim zar'a, kuma zuciyarsa ta takura da su, ya rasa yanda zai, yaya zai yi, ya kore su ne ga su baki, zai zamanto kan cewa bai karrama bako ba, yaya zai yi, ba shi da wani a cikin gari wanda zai hana mutanen su musu abin da suke so su musu. Saboda haka ka shine wannan takurar zuci tana zuwa mutum in kasancewar baka da wata mafita akan abin da zaka yi, ka shiga cikin matsi da baka da mafita. To sai suka ce la ta wa qalu, kuma sai suka ce la ta khaf, kada ka ji tsoro, wala tahzan, kada kai bakin ciki, wato kada ka ji tsoron cewa wani mummuna zai same ka, kuma kada kai bakin ciki akan cewa za su samu hanya akan mu. Inna munajjuka wa ahlak, mu za mu tsirar da kai da iyalanka. A cikin suratu Hud sai ya ce inna rusulu rabbik, mu jakadun Ubangijinka ne. Saboda haka dalilin da ba za ka ji tsoro ba kenan. Mala'ika waye isar da shi? Aljamma an kasa masa, ballantana mala'ika. Mu za mu tsirar da kai da iyalanka, illa imra'atak, sai dai matarka. To sun gaya masa dan su shirya zuciyarsa akan cewa matarsa ba ta cikin waɗanda za su tsira, dan kada wato kada ma yayi itirazi akan hukuncin Allah, abin da Allah ya zartar ne. Kanat min al-ghabirin, ta kasance a cikin masu wanzuwa cikin azaba, wato suna a cikin ilimin Allah, dama Allah ya riga ya rubuta ta a cikin waɗanda suke kafirai tare da mutanen garin. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama, mu za mu saukar ma mutanen wannan alƙarya azaba mummuna, shine ar-rijz, ay al-azab al-mu'lim, azaba wadda take mai radadi mummuna, min as-sama, daga sama, wato azabar daga sama za ta zo. Bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fita daga da'ar Allah. An sifanta aikin su a cikin wannan kitsa da muka karanta da zalunci da barna da fasikanci, domin duk wannan abin da suke ya haɗa wa'annan gabaki ɗaya. Zalunci ne don an sanya abu ba a bigiransa ba, barna ce saboda lalata kansu da suke da lalata al'umma da suke yi, sannan kuma fasikanci ne, fita ne daga cikin da'a, fita ne daga cikin dukkan wani adalci da daidaito na ɗan adam. Sannan Allah ya ce wala qad tarakna minha aya, kuma wallahi mun bar aya daga ita wannan alƙarya, wato daga abin da ya faru gare ta mun bar aya bayyana bayyananna li qaumin ya'qilun, ga mutane waɗanda suke yin tunani, suke wato hankalta, wanda suke dubawa su tunani su izina. Shine Allah madaukakin sarki ya batta ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa innaha labisabilin muqim, tana kan hanya wadda take tabbatatta, duk kuna bi ta wajen. To Allah ya bar wannan alƙarya. Wato kamar yanda Ibn Ashur ya ce farkon halakar ma, wato zaka ga daga ƙarƙashin ruwan za ga surar gidajen da kuma alamar kibrit ɗin, wannan dutsen wutar sulfur wanda yake a cikin wajen. Amma yanzu kuwa baƙiƙirin ne, baƙiƙirin ne wajen. Haka ruwan za a gan shi har za a ga yana ƙyalƙyali ƙyalƙyali. Na ji har gaɓar wajen.
Mutane ma Nazir ya ka buɗe baki. Wato Allah ya yi wajen a inda alƙaryar take ya zamanto katafaren teku, shine ake ce ma Dead Sea, al-Bahrul Mayyit, Dead Sea, mataccen teku, mataccen teku. In ka shiga cikin ruwan ba za ka lime ba, in ka kwanta ba za ka lime ba saboda nauyin ruwan. To mutane suna zuwa su kwashi a yashin na wajen, baki ne, har zuwa ake ana sayarwa, wai yana gyara fata. Daga sijilin mamdud ne fa. Tsakon kwani, wato kamar yadda Ibn Kathir ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya ɗauki alƙaryar gabaki ɗaya da fuffuke ɗaya daga cikin fuka-fukansa 600. Tunda ka san kwa ya isa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi da fuffuke 600 ya toshe gabaki ɗaya sassa daga sama har ƙasa, baka iya ganin ƙarshensa, baka iya ganin ƙasansa, ya rufe rana. To da fuffuke ɗaya ya ɗauki alƙaryar ya nuna ta sararin samaniya, sannan aka kife ta. To sannan kuma aka yi mata ruwan sijilin mambud, yumɓu ƙonanne, ƙonanne mambud mai bibiyan juna, kuma musawwama, kowa aka ce ka je ka kashe wannan. Yanzu ba ana takama kun san sun yi drones wanda za su ce za a iya programming ɗinsa, a sanya masa missile, a ce ga wanda zai ka je ka samu. Saboda haka in ya zo wajen Yasir sai ya kauce, ba Yasir aka yi programming ɗinsa ba, sai ya je wajen Mubarak, Allah ya kiyaye ka, sai ya sakan masa. To duk irin wannan abin da kaga mutane duk suna yi, fatahi ne daga Allah. To da Allah ya tashi halakar da mutanen Annabi Lut, kowa tsakuwar da za ta zo musawwama, an yi mata alama cewa ga wanda za ta je ta samu. Haka aka halaka su. To shine har yanzu Allah kuma ya bar, to Allah ya bar wannan aya bayyananna ga mutane masu hankalta. Nan Allah ya ce li qaumin ya'qilun, ga mutane masu hankalta, domin kowa irin tadabburin da zai yi yayin da ya je ya ga wajen ko ya wuce daban da inda wani zai yi. Gwargwadon saninka, gwargwadon tsarkin zuciyarka, gwargwadon basirarka, zaka ga aya a ciki. Amma in dai ka wuce ta wajen, to Allah ya bata ta zamanto aya. Kuma kowa zai ga aya ɗin nan gwargwadon irin abin da Allah ya bashi na hankali da lura. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu kissar annabi wanda a ciki ya zai zamanto bishara ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai kan cewa Allah Maɗaukakin sarki zai tserar da shi, kuma kan cewa aƙibar wato ƙaryata manzanni da fita daga ɗa'ar Allah da ɓarna da zalunci, to shine Allah Maɗaukakin sarki yana ba da taimako akan maɓarnata. Kuma waɗanda Allah ya sa su yaƙi ɓarna, to su Allah yake taimaka ma akan waɗanda suke yin ɓarna ɗin. Allah ka sanya mu a cikin masu taimakon addininka. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, ‘yan uwanmu masu larura muna roƙonka Allah ka yaye musu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, magabatan mu Allah ka yi musu rahama. Allah, waɗanda suke hidimta ma wannan majalisi da abubuwa da suka yi na hidimta na sanyaya wannan masallaci da kuma makamashi da suke ba mu, muna roƙonka Allah ka gafarta musu, Allah ka karɓi ayyukansu, Allah ka yalwata musu arzikinsu, Allah ka sanya musu albarka a rayuwarsu, Allah ka sanya musu albarka a cikin arzikinsu, Allah ka sanya musu albarka a iyalinsu da zuriyarsu. Allah mu ma ka sanya mana albarka baki ɗaya. Allah ka sanya wannan karatu da muke ya zamanto hujja a gare mu. Allah ka sanya shi ya zamanto hujja a kanmu. Allah ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Allah ka saukar da rahama a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka saukar da rahama a cikin wannan al'umma tamu, rahama wadda za ka kawo bunƙasa arzikin wannan ƙasa tamu da samun aminci da kwanciyar hankali, kuma ka maganta mana fitintunun da suke zuwa mana. Allah, waɗanda suka ɗauki makami suke kai hari suke tare hanyoyi, muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Allah, Da su da masu taimaka musu, da masu ƙarfafa su, da masu ba su makami, da masu ba su makoma, da masu ba su mafaka, muna roƙonka Allah, muna roƙonka ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka ba mu dacewa da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu masu wanda suka samu tawfiki a wannan kwanaki ya rabbal alamin. Allah ka sanya mu cikin masu rabauta. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke tababbu a cikin wannan kwanaki. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.